Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Marayun da Adam A. Zango ya bari a garin Kaduna sun koka bisa komawarsa Kano. Ƙaurar da fitaccen jarumin fina-finan Hausa na Kannywood wato Adam A. Zango ya daga garin Kaduna zuwa birnin Kano ta yi girgiza rayuwar wasu matasa da suka kasance tare da shi a lokacin da yake garin gwamna, inda har suka kira kansu da marayu a halin da muke ciki yanzu. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin waɗannan matasa waɗanda suka buƙaci a sakaye sunansu. Bayanai sun nuna cewa jarumin ya koma Kano da zama, inda yanzu sai jifa-jifa yake shiga garin Kaduna, garin da yake da yara matasa masu ɗimbin yawa da ke bibiyarsa. Matasan sun shaida wa Leadership a Yau cewa tun bayan da jarumin ya bar Kaduna a cikin shekarar da ta gabata wato 2018 ya koma Kano, suke fuskantar matsin rayuwa da kunci da fatara. Domin a lokacin da ƙwararren jarumi yake zaune a garin suna iya samun wadatar rayuwa ta hanyarsa saboda taimakonsu da yake yi ta hanyoyi daban-daban. A yayin da wakilin ya tambaye su irin hanyoyin da jarumi Zango yake taimaka masa da ita, sai ɗaya daga cikinsu ya kada baki ya ce, Adam Zango mutum ne mai kyauta da kuma tausayi, idan ma bai ɗauki kyauta ya baka hannu da hannu ba, to zai baka aikin da zaka samu abin da zaka samu ka riƙe kanka, ko kuma ya saka ka a wata harka wacce zaka ƙaru. Ɗaya matashin kuma ya ƙara da cewa a lokacin da mai gida Adam yake garin nan na Kaduna, wallahi hatta iyayena na fi iya taimakon su saboda ƙaruwar da muke yi da shi. Shi yasa a kullum suke yi masa addu'a. Shi fa mutum ne wanda bai san ka ba amma sai ya taimake ka. Wallahi ni dai ba wani sani na yi sosai ba, amma a dalilin sa na iya riƙe kaina. Kawai ya ga kullum sai na je inda yake ne, shine ya ce a riƙa ba mu aikin da za mu riƙe kanmu. A wasu lokutan aike-aike kawai nake yi zuwa gurare, amma sai ga na ɗan samu abin da zan riƙe kaina. Yanzu ko komai ya tsaya. Wakilin ya tambaye su shin a yanzu wani kira suke da shi ga jarumin, sai ɗaya daga cikinsu ya kada baki ya ce ya taimaka kawai ya dawo Kaduna da zama domin ya bar marayu a nan. Binciken wakilin ya nuna cewa da alama dai tuni jarumin ya yi wa birnin Dabo shigar da babu tashi, domin har ya sayi gidan da ke kusa da gidan da yake haya, zai gyara shi ya koma, wanda hakan ke nuna cewa bai shirya barin kinkimin gari mai dala da goron dutse ba. Dama dai yawancin manyan jaruman Kannywood sukan tara yara a ƙarƙashin su waɗanda suke mafi yawansu suna dogara da su ne wajen ci da sha da sutura da taimakon iyayensu, kamar yadda jarumai irin su Sani Danja, Aliyu Yakubu Muhammad da sauransu kullum suke kewaye da mabiya. Hatta tsofaffin jarumai irin su Hamisu Iyan Tama, Ibrahim Mandawari da makamantansu an ci irin wannan kasuwa a ƙarƙashin su a shekarun baya, inda za ka riƙa ganin ofishoshinsu cike da matasa, wasu sun san su, wasu ma ba su san su ba, illa dai kawai idan abin taimako ya kama sai a yi dukkansu su amfana. Wasu daga cikin irin waɗannan matasa sukan samu damar shiga makarantu su sami ilimin zamani. Shi dai Adam Zango ya fara yin shuhura ne a Kano, amma tun bayan da aka yi badakalar Hiyana har hukumar tace fina-finai ta jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Abubakar Rabo ta kama shi ta tura shi kurkuku. Sai ya yi ƙaura daga Kano a wajejen shekara ta 2008 ya koma Kaduna. A can garin Kaduna ne furodusoshin Kano suka riƙa takakkiya suna zuwa suna shirya masa fina-finai har ya samu cikakkiyar ɗaukaka, farin jini da karɓuwa a cikin fina-finan Hausa. Daga dukkan alamu ƙura ta lafa a Kano bayan fiye da shekara 10 'yan fim ɗin Hausa suna samun tsangwama daga waccan hukumar tace fina-finai. Don haka ba abin mamaki ba ne don an ga jarumi Zango ya dawo garin da ya fara tofu. A yanzu dai za a zira idanu ne a ga ko zai sake komawa Kaduna saboda koken waɗancan marayu da ya bari, ko kuma zai tsaya a Kano ya sake kafa wani sansani ne. Lokaci shine zai tabbatar da komai.
Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.